Man City za ta ƙara wa ɗan wasanta wato Erling Haaland albashi, sannan kuma Al Ahly da Al Ittihad na son ɗan wasa Pogba. Manchester City sun shirya yi wa ɗan wasan Norway ɗin nan wato Erling Haaland ta yin fam 600,000 a matsayin gundarin albashinsa a duk mako idan ya tsawaita zamansa a ƙungiyar sama da shekarar 2027, a daidai lokacin da suke neman hana shi koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko Pro League da ƙasar Saudiya. Manchester City inda kuma ta gagara cimma wa'adin da aka bata domin kakare cinikin ɗan wasan nan na gaba da Crystal Palace wato Eberechi Eze akan farashin fam miliyan 60, inda Eagles ɗin suka ƙi amincewa da farashin da aka sanya akan ɗan wasan nan miliyan 80 akan ɗan wasan na ƙasar Ingila mai shekaru 25. Ƙungiyar Al Ahly da Al Ittihad na ƙasar Saudiya din sun fara zawarcin ɗan wasan nan na Juventus na tsakiya wato Paul Pogba, kowace na fatan ɗaukan ɗan wasan da zarar an buɗe kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa. Al Ittihad don dai ta shigar da buƙata ga tsohon mai tsaron gidan nan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Paris Saint-Germain wato Sergio Ramos, kuma suna jiran amsar ɗan wasan mai shekaru 37 wanda wani kulab a ƙasar Turkiyya ke zawarcin ɗan wasan. Galatasaray na ci gaba da tuntuɓar ɗan wasan na Manchester United na ƙasar Netherlands wato Donny van de Beek domin ɗaukan shi a matsayin aro akan farashin fam miliyan 1, amma kuma ɗan wasan mai shekaru 26 ya ƙi amincewa har aka rufe kasuwar sayar da sayarwa 'yan wasan. Galatasaray ta kaɗa wani burin domin zawacin ɗan wasan nan na tsakiya da Denmark mai taka leda a Tottenham wato Pierre Emile Højbjerg mai shekaru 28, amma har zuwa yanzu ba a sai da kasuwar sayar da sayarwa 'yan wasa na ƙasar Turkiyya ba. David Tottenham ta amince da ɗauko mai tsaron ragan nan wato Hugo Lloris akan kwantiragin shekara ɗaya bayan ɗan wasan mai shekaru 36 bai samu damar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ba. Daraktan kulob ɗin Salernitana wato Morgan De Sanctis ya ce ba za su taɓa manta da abin da Wolverhampton Wanderers ta aikata ba. Ya yi kalaman ne a lokacin da yake cikin abin da kulob ɗin ya yi a lokacin da suka taya ɗan wasan na Senegal wato Boulaye Dia mai shekaru 26.